أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon riko da wannan wilaya ta Amirul Mu'minina Ali ibn Abi Talib alayhi salatu wassalam. Aini a zatona ba sai mun ce komai ba, kawai dai an yi musharaka da 'yan uwa, an ƙara samun nutsuwa. Dan mumini idan ya ga mumini yana ƙara samun nutsuwa. Duk wani abu da za mu faɗa, malam ya faɗa. Lalle wannan kwanakai da muke ciki na 18 ga Zulhijja zuwa 20 yau ko, lalle muna cikin kwanakai waɗanda a kwanakan musulunci, lalle ni a fahimta ta ina ganin ba mu da irinsu, saboda su ne kwanakan da Allah ya sa shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya cika mana addinin mu, kuma ya nuna mana wanda bayan shi shi za mu bi, domin cewar kada mu sauka daga layin da ya ɗora mu a kai. Shi ne faɗin Allah: ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalataka wallahu ya'simuka minan nas inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin. Wannan aya tana da ma'anoni da yawa a gurin malaman Ahlus Sunna da malaman Shi'a, amma mu har kullum a layin da muke, Maulana Aminu Wa'izi ne na gaya mana duk saɓanin da kuka gani tsakanin Shi'a da Sunna, to ku je ku bi na Shi'a ku ajiye na Sunna, sun fi su gaskiya. Dalilai ku akan haka, abu ne za ka gan shi ƙarara, baya ma buƙatar a ce wai sai mai ilimi ne zai iya ganewa, ko saurare kake ya kamata a ce kai da kanka ka iya gane wannan abu. Amma sunna in suka tashi sai su kawo wanda bai kai wannan abun ba. Kuma wani abun mamaki, saboda daula da mulki, dole dai nasun ake bi. Wasu suna bi don dole in sun koma su yi wani abu a ɓoye, wasu kuma suna bi don albashi na limanci da wasu abubuwa da shauransu dai. Tun zamanin shugaba haka aka tafi. Da gaske ne abubuwan da aka yayin annabi da yawa ba sa goyon baya har daga cikin rundunar, amma ba zai yiwu su iya juyar da baya ba. Wasu suna tsoron kan sakali, wasu suna tsoron kurkuku. Yanzu idan muka yi duba da saɓani da ake samu na Shi'a da Sunna masu ban mamaki, yanzu su dai sunnan nan ba su ce su yan Kalakata ba ne ba, yaƙi ma suke da su, sun yadda su suna bin hadisan manzon Allah. Wannan hadisin na man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu ya samu ruwayoyi da yawa daga malamai. Imamu Ali, wai daga sahabbai, Imamu Ali ibn Abi Talib yana daga cikin marwaitan hadisin. Akwai Zaidu dan Arqam, shi ma yana ciki. Idan Imamu Ali shi'a ne, Zaidu dan Arqam shi ma shi'a ne. Bai kamata a ce baya daga cikin hadisin da ake shajja'a shi a cikin musulmai ba. Kamar maganar malam ta cewa a cikin hadisin akwai man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, akwai ruwayar fa haza Aliyu maulahu. Hikimar da take ciki fa haza Aliyu maulahu tana da yawa. Allahumma wali man walahu, kaga nan ma bai kamata ka ajiye wani abun ba. Wa adu man adahu, da mutum ɗaya yake ta maganarsa. Wansur man nasarahu, ka taimaki duk wanda ya taimaki rundunar Ali. Waqdir man kabarahu, ka tabar da duk wanda ya tabar da lamarin Ali. Wannan yana daga cikin wato wata karama da nake gani Ta jagoran 'yan uwa Said Malam Ibrahim Zakzaky a Fizawallah. Duk wanda itabar da shi a Najeriya, ba wanda musulmi da kiristan, mahaukaci da mai hankali, wanda bai ga yana wulaƙanta ba. Yau Said Zakzaky yana Abuja, yana yawo duk inda yake so. Yau El-Rufa'i yana Abuja yana kurkuku. Wannan wace iriyar karama ce? Yau sai Zakzaky yana rayuwa, yana taka ban ƙasa, yau Buhari yana cikin rabin kabari. Wannan wace iriyar karama ce? Ni a zatona, yan uwana masu bin ɗariƙun su ba ya kamata mu tattaro hankalinmu a lissafin waliyanmu mu rinka sa Malam Ibrahim Zakzaky, saboda ba mu da waliyan da suka yi karama ta zahiri irinsa. Inda a wannan ƙarnin ne, duk wanda ya taɓa ka sai ya wulaƙanta. To shine wa qadrun man qadarahu, ka taɓar da duk wanda ya taɓar da lamarin Ali. Wulaƙanta masu wulaya da Ali wulaƙanta Ali ne. Ina magana akan ya ayyuhar rasul, ka isar da saƙon da muka umarce ka ka isar. Wa in lam taf'al, in baka isar ba ya Rasulullahi, fama ballaghta risalataka. Har kullum ina cewa mu yanzu yan Ashabul Kahfi muna cikin hatsari. Irin wannan fasara ba ma iya yin ta a cikin mutane, amma cewa i fa ma ballaghta risalataka wallahu ya asmuka minan nas. Duk fa abin da shugaba yi a shekara 23 nan zuwa da biyar, da bai tsaya a filin Gadir ba, Allah zai iya hukunci akan wannan abu. Ba faɗin komai aka ce a tsaya a isar da wannan saƙon ba, dan Ali. Shine bayan hadisin man kuntu maulahu, Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu yake cewa wani daga cikin sahabbai, me ya faɗa bayan duk wannan shelar? Duk sun ji wannan shelar da kafin a tsaya a filin Gadir. Kamar yadda malam yake faɗa, kafin a tsaya a filin Gadir ya ishi kowa isan me za a yi a filin Gadir, saboda ya tara sahabbai, ga 'yarsa da ya fi so, yana faɗa falalar kowane sahabi. Ta ce, ya Rasulallah, ka faɗi darajar kowane sahabi, baka faɗi darajar mijina ba. Ita ya faɗi ma mutum yana yaban kansa ne? Ai Aliyun minni wa ana min Ali, ai Ali daga ni ne, ni daga Ali nake. To tun daga lokacin masu hankali daga cikin sahabbai suka san irin zaman da suke da Imam Ali, suka daina ɗaukarsa a matsayin aboki, suka fara ɗaukarsa a matsayin wasiyin manzon Allah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu bayan ya tambayi Anas cewa me shugaba ya faɗa a wannan gurin, yace ai daga hannun ɗan uwansa i ƙaninsa, ice man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, Allahumma wali man walahu wa adu man adahu. Sayyidina Umar yana jin wannan sai ice bahin bahin laka yabna Abi Talibin, asbahta wa amsaita maulaya wa maula kullu mu'min. To sai mu koma mai rubus a karatun malam. In dai har bahin bahin laka yabna Abi Talibin asbahta wa amsaita tana nan, ya kuma shugaba zai zo wa fati yana gargarar rashin lafiya ice a kawo min takarda da abin rubutu, zan rubuta muku abin da ba za ku ɓata ba bayana? A ce yana cikin magagin rashin lafiya. Wata ruwayar ma cewa suka yi ai almautu la safratun, wato yana cikin ɗimuwa ta mutuwa, kamar irin hankalinsa baya tattare da shi. To idan ka goyi bayan wannan maganar ta hasbuna kitabullahi, ya kamata sai ka dawo sai ka daina ƙaryata su musu suka da suka ce su duka ma abin ba a yi ba, ƙarya ne. To ka ce hasbuna kitabullahi kana tare da ita, wa'ancin su kuma sun ce ba su yarda da hadisan ba gaba ɗaya. Dan Allah, da mai hankali da mahaukaci, i bambance mun me maraba wa'annan mutum biyu.
Su sun ce da hadisan ƙarya ne, kai ma ka ce hasbuna kitabullahi, to me maraba? Kuma wallahi tallahi an san me zai rubuta. Ita ce dai waccan tambayar, me ya ce? Cewa iman kuntu maulahu fa Aliyu maulahu. Bayan wannan bai'ar da aka yi, menene ibiyo bayan 'ya'yan Annabi Muhammad? Wanda a yau a cikin garin nan da muke ciki na Dawakin Kudu akwai rigingimu da yawa na siyasa, wanda duk fa ana ƙasa ɗaya ne. Ɗan ƙwaryar birnin garin suka ce ba su yarda wani ɗan ƙauye irena musu hankali ba. Yau a ce bayan wafatin manzon Allah ya yi wasici, a ce 'yar annabi ta kai ta kawo tana cikin gidanta, a ce mata wallahi la ahraqanna wallahi la ahraqanna alaikumul baita aw la tukhrujanna ila al-bai'a. Tana cikin gidanta aka ga mata wannan magana, ko ki fito daga gidan nan ki bai'a ko in ƙone gidanki. Kai kawai ma kana zaune kara zuba baka san addinin ka ba, ka ce wani daga ƙauye ba zai raina maka hankali ba. Yar annabi an ce ta fito daga gidanta ko ta yadda da shugabanci ko a ƙone gidanta. Ba wani ne mahallin shahid ba, muna maulidin Gadir, amma lalle muhimmancin Gadir a musulunci wato ya wuce dukkanin yanda mu musulmai muke kallo. Alhamdulillah, da iya 'yan uwa 'yan Shi'a su suke yin Gadir, amma yanzu alhamdulillah ni har yanzu ban taɓa yin maulidi ba, har yau ban taɓa yin maulidi ba, amma lalle in zan yi maulidi ni Gadir zan fara. Amma ban taɓa maulidi ba, kuma in Allah da zan maulidin imamai 12, kowa sai dai mai maulidinsa in Allah ya so ya yarda. So don haka yanzu Gadir ya fantsama, ana yin sa a ko'ina, a ko'ina ana Gadir. Girman Imamu Ali ya kai ta kawo yanzu aka faɗa a ce kai ɗan Shi'a. Imamu Ali alaihi salatu wassalam yana da falala da mu'ujizoji irin na annabawa. Imamu Ali alaihi salatu wassalam, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa azzikiru aliyun ibada. Kawai ka dinka cewa ya Ali, ya Ali, ya Ali, ya Ali, ibada kake. Ana madinatul ilmi, cewa aliyun babu, ni ne birnin ilimi, Imamu Ali shine kofarta. Tambayi Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu akan kasancewar Imamu Ali ƙofar ilimi. Wata rana wata mace ta yi aure, bayan wata 6 sai ta samu ciki. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu sai ya ce a je a jefe ta, ma'ana cikin nata ba na aure ba. Sayyidina Ali alayhi salatu wassalam ya ce a dawo da ita. Aka dawo kotun koli. Sayyidina Ali alayhi salatu wassalam ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran, da ɗaukar ciki da yaye ciki watanni 30 ne. Ana shayarwa shekara 2, shekara 2 tana da wata 24. A watanni 30 da ɗaukar ciki da yayewa, saura wata nawa? Saura wata 6. To don haka ciki na aure ne. Wannan shine wa aliyun babu. Nan da nan Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ice laula aliyun, ice la halaka Umar, banda Ali yau da Umar yayi danyen hukunci. Imam Ali Yana cewa ku tambaye ni, saluni saluni, ku tambaye ni, wallahi tallahi yanda na san al'arshin Ubangiji ban san Maka da Madina haka ba. Ko me Allah ina san shi. Wane ne irinsa? Daga cikin magabata akwai wani malami Kanduzi Alhanafi, wanda ni ina kaddara wannan fassara tasa kuma na gamsu da ita, saboda tana sharhanta wancan hadisin na a kawo mun abun rubutu, a kawo mun abun rubutu. Ita ce wa atasmu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ice ai hablullahi, igiyar Allah, ice Aliyu. Shine ku kawo mini littafi in yi rubutu, rubuta abin da ba za ku rarraba ba, za ku bata bayan bayan. Malamin ya ce Imamu Ali shi Allah yake nufi da hablullahi, igiyar Allah. Imamu Ali alaihi salatu wassalam, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa an-nazaru ila aliyun, shi ma ya ce ibada, ka dinga kallon fuskar Ali kawai. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ibada kake, ibada kake. To lalle darajojin Imamu Ali wato ba za su iya takaita in dai har musulunci yana wanzuwa a ban ƙasa ba. Darajojinsa sun kai duk inda tunanin mai tunani bai kai ba. Imamu Ali alayhi salatu wassalam, annabi yana cewa wala yuhibbuka illa mu'minun wala yubghiduka ya ce illa munafiqun. Babu wanda ike san Ali sai mumini, babu wanda ike jin yana kin Ali to sai munafiki. Kiri-kiri na taɓa jin wani malami yana cewa ai shi Imamu Ali ma hassada yake wa annabi. Ko babu komai da zai biyo baya, sai shi ya sa wa kansa bajan ahlus sunna ne shi. Kuma har kullum wato ƙarancin ilimi yakan sa mutane suna ɗaukan ana cewa sunna sunna kamar ana cewa Allah Allah, annabi annabi. Ba haka ba ne ba. Wato sunnan nan daban take, addinin nan shi ma daban yake. Wanda aka zaɓa aka ɗaga shi ke tabbata a sunna, wanda duk ɗagawar da aka yi mai, ko Allah ne ya ɗaga shi, shi yake rushewa a sunna. Duba hadisin inni tarikun fikum saqlaini kitaballahi ce wa itrati ahla baiti. Na bar muku nauyaya guda biyu, littafin Allah da itra. Amma sai aka ce kitabullahi wa sunnati, littafin Allah da sunna. Su ‘ya'yan annabi sai ka kasa gane me suka yi wa musulmai, me suka yi wa musulmai suke kin su haka. Ya kamata mu dinga tunawa, yan uwa musulmai, cewar wannan 'ya'yan annabin fa, sai da tumsa'il alami na 'yar annabi Muhammadu da babu wanda ya taba inkarin ba 'yarsa ba ce ba, ita ce ta haife su. Wa'anda muke ɗaga wannan, mu koma mu yi tunani a musuluncin nan, su wane ne iyayensu? Babu fa yanda za a yi ka shiga musulunci da magariba ka ja musallar isha. Babu yanda za a yi. Wani ɗan gari ya taɓa rasa mulkinsa a garinsu. Bayan wasu shekaru wanda ya samu mulkin sai shi ma aka rasa shi. Wannan ɗan garin, sai wani ɗan gefen garinsu ya ce shi yake so i mulki wannan daular ta garinsu. 'Yan garin kakaf da jahilansu da malamansu da masu hankalinsu da mahaukatansu suka haɗu suka ce gidanmu za mu kare, mu ɗan garinmu muke so, mu namu muke so. In kai magana ma sai maƙiyin wannan birnin ne kai. To Yanzu ina ga 'ya'yan Annabi Muhammad? Duk bayan rigima kenan, irin ta ɗaya ce. Inda ka ce wancan ba zai iya mulkar ka ba, naka kake so. Mu ma haka muka ce wa'ancan da kuka ɗaga ba za mu bi su ba, in dai har muna numfashi 'ya'yan Annabi za mu bi. Me rigima a ciki? Babu wata rigima. Ka bi wanda za ka bi, ka bar mu mu bi wanda za mu bi. Mai hisabin nan dai Allah ne. Kuma babu wanda ya aiko a cikinsu. Wanda ma ka kaskanta da kansa, shugaba sallallahu alaihi wa sallama yake cewa man sabba aliyya, wanda duk ya zage Ali, ya ce to faqad sabbani, ya zage ni. Wa man sabbani, wanda ni kuma i zage ni, ya ce to faqad sabba Allah, ya zage Allah. In ka isa kana da hadisi komai lalacewarsa wanda ya taɓa kawo irin wannan ruwayar akan wani Ali, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka bani shi, zan wayi gari ina izala. Ni yanzu izala ba sai ta ban wahala ba, kawai wando zan dage, kawai wando zan dage, ba wata wahala da ta bani, babu. Duk waɗanda kuma aka shugabantar bayan wanda Annabi shugabantar, ba ka da hadisi ko na ƙarya da za ka ce waɗannan 'ya'yan annabin ko a cikin sasari sun taɓa mai bai'a sun yarda da shi. Shehu Usmanu radiyallahu ta'ala anhu, shi a fahimtarsa yana cewa bayan ba manzon Allah babu wanda ya hau halifancin manzon Allah sai Sayyidatu Nisa'il Alamina, ita ce halifiyar Annabi Muhammadu ta farko. Duk halifan da aka yi bayan ita rasmi ne, kaddara shi aka yi aka ce shine khalifa. Kamar yadda muke cewa gwamnanmu na Kano Abida ko kaddara shi aka yi. Ba za mu tsawaita ba. Wayanda suka shirya wannan maulidi, Allah ya saka muku da alkhairi. Yan uwa mabiya Ahlul Baiti na wannan gari na Dawakin Kudu da ma duka duniya baki ɗaya, Allah ya saka muku da alkhairi. Su Malam Attaqi, su Malam Ibrahim, Allah ya riko da hannunku. Wannan taruwa da muka yi don tunawa da wannan babban idi na Gadir, Allah Ubangiji ya tashe mu a tutar Amirul Mu'minina Ali ibn Abi Talib alaihi salatu wassalam. Abinda kuma yake tinkaro mu na bakin ciki na abin da aka wa 'ya'yan Annabi, Allah Ubangiji ya ba mu haƙuri, ya ƙara ba mu haƙuri a kansa. Don yanzu duka tufafinmu yana ƙyalƙyali yana walwali, nan da 'yan kwanuka kuma duka za mu rikide mu zama cikin hawaye da baƙin ciki na abin da aka wa 'ya'yan manzon Allah. To wannan a hankalce shine soyayya. Bayan da za a yi kana son mutum, abun farin ciki ba za ka taya shi farin ciki ba, abun baƙin ciki ba za ka taya shi baƙin ciki ba. Ni a fahimta ta, wallahi ba ma san Annabi Muhammad irin yan Shi'a. Da abin da ya shafe shi suna Allah Allah da wannan abin na farin ciki su je su taya shi. Ya Rasulullahi, muna taya ka wannan shugabanci da kace mana mi, muna taya ka, muna bai'a, muna riko, muna alakama, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sanya alkhairi. In abin bakin ciki ne, ya Rasulullahi, wannan abu da aka yi wa 'ya'yanka muna bakin ciki, Allah Ubangiji ya saka musu. Wannan shine soyayya. Bayan da za a yi kana so na, kai ba ka da aiki sai ɗiban ganima. Daga an ce ana suna a gidana ka zo a ci abinci ka tashi, in an mun mutuwa ba za ka zo ka yi min gaisuwa ba. Duk musulmai in ka cire yan Shi'a ba wanda yake Annabi Muhammad gaisuwa. Kuma kowane munafiki da mahaukaci da mai hankali ya yadda an yanyanka 'ya'yansa a filin Karbala. أسألك اللهم بحق فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها وبسر المستودع فيها.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mu ya nuna mana wannan rana wadda muke gabatar da wannan munasaba ta Idul Gadir a wannan muhalli mai albarka a cikin wannan gari mai albarka. Kuma muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama muka gabatar da wannan munasaba cikin nutsuwa da kuma kwankwadar bayanai masu gayar muhimmanci daga malamai wayanda suka gabata a wannan muhalli mai albarka. Bayan mun sha wato kasidu na baituka wadda aka waƙe gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mun sha bayanai akan wato ainihin abin da ya tara mu a wannan muhalli. Kamar yadda aka sani cewa abin da ya tara mu a wannan muhalli shine raya munasaba ta Idul Gadir, wanda ya zo a ruwaya cewa an tambayi ɗaya daga cikin wato imaman Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, shine Imam Ja'far Sadiq alaihi salam, cewa shin bayan Idil Fitr da kuma Idil Adha, wato karamar idi da kuma babban idi, akwai wani idin a musulunci? Sai ce eh, akwai ma wanda ya fi shi. Sai aka ce da shi, ya ibn Rasulullah, wanne idi ne wannan? Sai ke cewa Idil Gadir, wato ranar da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nasabta Imam Ali alaihi salam dan Abi Talib a matsayin wasiyinsa kuma halifansa a bayansa. A babu shakka bayanan da suka gabata a wannan muhalli bayanai ne waɗanda za su iya zama baƙi ga waɗansu mutane. To amma kuma a bisa haƙiƙanin gaskiya waɗannan bayanan ba baƙi ba ne. Suna nan cinkushe makil a cikin littattafan da suke a kan kantocin malamai na Ahlus Sunna da Ahlus Shi'a. Ta yadda ya zama shi addinin musulunci addini ne fa wanda Allah subhanahu ta'ala shine ya saukar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya kuma umarci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya isar da wannan addinin zuwa ga al'ummar da Allah subhanahu ta'ala ya halitta. Shi yasa ma Allah subhanahu ta'ala a cikin Alkur'ani mai girma yake cewa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Cewa duk wanda ya nemi wani addini ya yi riko da shi ba musulunci ba, to Allah ta'ala lan yuqbala, ba zai taɓa karɓa ba daga gare shi. Lan ɗin ma sai aka yi amfani da lamu ta'bid. Malaman Arabiya sun san cewa wannan lan ɗin lan ce ta korewa har abada. In aka kore abu da lan, to wannan abu ba zai taɓa faruwa ba. To sai Allah ta'ala yake cewa lan yuqbala minhu, ba za a taɓa karɓar duk wani aikinsa ba, wa fil akhirati min al-khasirin, kuma a lahira yana daga cikin taɓaɓɓu asararru. To kaga shi addinin musulunci Allah subhanahu ta'ala shine ya saukar da shi, kuma shine ya ce ga yadda za a yi shi. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi Allah ya aiko da wannan addinin, kuma shine malamin da ya kamata ya koyar da al'ummar Allah, wato al'ummar da Allah subhanahu ta'ala ya halitta, yadda za su yi wannan addini din. Kuma idan ba irin yadda manzon Allah ya koyar da addini mutum ya yi ba, to babu shakka ba shi da addini gaskiya fi sabilillahi. To kamar yadda nake cewa, da yawa daga cikin wa'ansu bayanai da aka yi a wannan gurin za zama kamar baki a gurin waɗansu. Shine za a ji cewa misali ana ta ambatan Ali dan Abi Talib, Ali dan Abi Talib alaihi salam ko? To amma a nan an faɗi hadisi da yake nuna cewa wato ainihin akwai hadisin da yake magana akan cewa wato sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun kasance suna ƙirga wato Imam Ali daga cikin wato sahabban manzon Allah, ko kuma kamar aboki ko kuma wato tsara ga sauran sahabban manzon Allah, har sai lokacin da suka ji manzon Allah ya fifita Ali dan Abi Talib akan cewa shi daga shi yake, shi ma daga shi yake, sai suka zama suna kaddara Imam Ali dan Abi Talib a matsayin wanda ya fi kowa a cikin sahabban manzon Allah. To su sahabban kansu fa kenan, ina kuma ga mu da muka zo daga bayan baya? Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci ya jama'a, idan mutum ya ji abubuwa waɗanda ba mamaki bai fahimta ba, to wannan abun rashin fahimtarsa ko rashin saninsa ga wannan abun ba yana nufin cewa wannan abun babu shi ba ne.
Abin da yake nufi ko kuma ya kamata ga mutum shine ya tashi tsaye haikan wajen neman sanin yaya wannan abin yake. Kuma na yi imani in dai mutum zai je ya tambaye malamansa kuma ya ba su amana akan cewa su tsaya tsakani da Allah su gaya masa gaskiya, to za su gaya masa. Illa iyaka siyasar addini ta tun bayan barin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam barin a duniyan nan, to ta hukunta cewa da yawa daga cikin abubuwan addini ana ɓoye su saboda wata manufa. Shi sa ma kaga cewa bayan babu manzon Allah, iyalan gidan manzon Allah alaihi salatu wassalam sun fada wani irin yanayi ne wanda kai ka ce daman wannan umarnin da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake wa al'ummarsa na cewa taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abadan, cewa na ban muku waɗansu abubuwa nauyaya guda biyu wadda matuƙar wannan maɗin ta matuƙar ne, matuƙar kun yi riko da su, to lan tadillu ba'di abadan, ba za ku taɓa ɓata ba a bayana har abada. Waɗannan abubuwa ne, waɗannan abubuwan su ne kitabullahi, littafin Allah shine Alkur'ani mai girma, wanda kamar wanda wani yake tambaya a nan cewa shin 'yan Shi'a suna da Alkur'ani su daban? Kuma alhamdulillahi daidai gwargwado Mala Taqiyu ya ba da ansa da ta dace da irin wannan tambaya, tunda ko babu komai dai duk lokacin da 'yan Shi'a suka zo suna taro, za a ji dai ayoyin Alkur'anin da muke da shi a hannu yanzu shi suke janyowa, ba wasu ayoyin suke janyowa nuna Alkur'ani na daban ba, ko ba haka ba? To wannan littafin kitabullahi shine manzan Allah ya ce ɗaya daga cikin nauyayen abubuwa guda biyu waɗanda ya bar wa al'umma kuma ya ba mu garanti akan cewa in dai mun yi riko da waɗannan abubuwan to ba mu taɓata ba. Wanne ne ɗayan? Shine ice itrati ahla baiti, da kuma zuriyata, iyalan gidana. Wayannan abubuwan guda biyu matuƙar mutum ya riko da su, kaga ba kawo wani abu waninsu ba kuma, to matuƙar mutum ya riko da wayannan abubuwan to ba zai taɓa bata ba har abada. Wannan kuma garanti ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sadiqul amin. An fahimta? To sannan idan muka duba za mu ga cewa a wani gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa wato ina yi muku wasiya ko kuma na ba muku halifancin abu, ina ba muku ku halifance ni a cikin iyalan gidana. An gane? Yake cewa kuma fanzuruni ka fanzuru kaifa taklifuni fi ahli baiti, wato ku duba yadda za ku halifance ni a cikin iyalan gidana. Kamar kai ne makocinka zai yana kan shimfiɗar wafati, misali yana kan shimfiɗar da yake larura wadda yana zaton ba zai tashi ba bayan wannan larurar, sai ya kirawo ka matsayin ɗan uwansa ko kuma makocinsa, yake cewa wani zan yi maka wasiya kuma zan ban maka amanar iyalina, saboda haka dan Allah dan annabi ina haɗa ka da Allah, wani dan Allah ka lifance ni kamar yadda ni zan zauna a cikin iyalaina. Dan Allah wani irin riko ya kamata kai wannan wato amana da aka baka? Rikon ka wargaza su wa'annan waɗanda aka baka amanar, ka karkashe suka cutar da su, ko kuwa ka tarere su fiye da yadda za ka tarere zuriyarka? To a tarihi yaya iyalan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka kasance a bayan manzan Allah? Eh? Wannan ne ma ya sanya suka watsa a duniya, wa'an suka yi gabas, waɗansu suka yi yamma, waɗansu suka yi kudu, waɗansu suka yi arewa. An fahimta? To alayi halin dai ko da yaushe abin da muke cewa shine daga cikin manufarmu a cikin fitowa ya kasance mun raya wannan munasaba ta Gadir a karan farko a bayyana kaman wannan shine saboda cika wato umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya yi a daidai lokacin da abin na wannan kutubar da ya yi a yawmul Gadir ta faru, cewa falyuballighu shahid al-ghaib, wato wanda yake nan ya ji abin da na ce to ya sanar da wanda baya nan. To ko da baka gurin aka yi, amma ka karanta kuma ka yi imani cewa haka abin yake, to yanzu haƙi ya hau kanka cewa ka sanar da wanda bai sani ba. Kuma babu shakka akwai mutane da yawa da ba san wallahi haka wanda al'amarin yake ba, domin wani al'amarin na Gadir shine ya zama kamalar addinin musulunci.
Domin Allah subhanahu ta'ala ya gama yi wa manzon Allah wahayi. Wannan hajin da ya yi mata bankwana, wacce ake ce mata hajin bankwana, haji ce wadda aka ce manzon Allah ya zo ya koya wa al'umma yadda za a yi haji. Ya koya musu yadda ake sallah, ya koya musu yadda ake azumi, ya koya musu yadda ake zakka, eh? Sannan sai aka ce to ya zo ya koya mutane yadda za a yi haji. Shi yasa ma kamar da mala ta ke cewa sai da aka yi shela cewa duk wanda yake da ikon zuwa haji a wannan shekarar to ya je haji. To sai zama gaba ɗaya mutane, tunda a lokacin duniyar ba ta da yawa ai, gaba ɗaya mutane wanda suka yi imani da Allah suka karɓi wannan addinin musulunci suka tuttuɗa suka tafi zuwa aikin haji. To akwai abin da Allah ta'ala yake nufi a shi, yana nufin kenan zai yi amfani da wannan taron wajen tabbatar da Ali dan Abi Talib alaihi salam matsayin halifa kuma wasi manzon Allah a bayansa. To ya zo cewa wato mala'ika Jibril ya zo a lokuta daban-daban yana cewa manzon Allah ya yi wannan abin. An fahimta, manzon Allah ya yi wannan abin na ya sabta Ali dan Abi Talib a matsayin halifansa, amma manzon Allah yana neman afuwa kan cewa ya zama ba shine zai yi wannan aikin ba. To ƙarshe dai har sai da ta kai ga shi mala'ika Jibril ya zo da wahayi wanda Allah ta'ala ke cewa ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika, wato ya kai manzo ka isar da abin da aka saukar maka daga Ubangijinka. Wa in lam taf'al, idan baka aikata haka ba, fa ma ballagatar risalata. Sauka lafiya malam. Kamar baka isar da saƙon da ka shekara 23 kana karɓa daga Allah subhanahu ta'ala ba. Wallahu yasmuka minan nas, kuma lalle babu shakka Allah subhanahu ta'ala zai kare ka daga cutarwar da kake tsoron mutane ya sai maka sakamakon bayyana wannan al'amari. To sai zama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan lokacin babu makawa kawai sai yayi wannan aikin. To sai zama ya ba da wannan umarnin na cewa waɗanda suka wuce wannan gurin da aka yi wannan abin a shi shine wato wannan muhallin da ake cewa Gadir Khum. To waɗanda suka wuce a gaya musu su dawo, waɗanda kuma ba su zo ba a jira sai su zo. To shine manzo Allah, ba maimaitawa zan yi ba, yasa aka haɗa siradan raƙuma da dawaki ya hau, wato suka yi tudu yanda zai zama wanda yake kai za a iya ganinsa daga nesa. Ya hau kai, ya umarci Imam Ali alaihi salam ya hau kai, ya yi wannan doguwar huɗubar. Bayan ya ce alastu alastu maula eh? Alastu, wato yake cewa ba ni na fi cancanta ga muminai kansu ba. Alastu aula bil mu'mina min anfusihim, shin ba ni ne na fi cancanta da muminai akan kawukansu ba? Suka ce bala ya Rasulallah. Suka ce haka ne ya manzan Allah. Yace to duk wanda na zama shugabansa, jagoransa, to wannan Ali dan Abi Talib din ya zama jagoransa. To manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi wannan doguwar addu'ar cewa Allah, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wa ansur man nasarahu wa kazul man kazalahu, har zuwa ƙarshe. Sannan ƙarshe bayan an kammala, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nemi cewa a kowa ya zo ya yi wa Imama Ali alaihi salam bai'a a gabansa, wanda a nan ne ma wannan kadiya din ta Malam Bakar Alƙadiri, maganar Sayyidina Umar da ya zo yake wa wato Imama Ali bai murna akan cewa asbahata wa amsaita maulaya wa maula kullu mu'min, wato bakin bakin laka ya Abi Talib, ina maka barka, ina maka barka, ka wayi gari kuma ka kai yammaci a matsayin shugaban duk shugabana kuma shugaban dukkanin wani mumini. Kuma wannan ba sai na Umar ne kawai yayi ba, duk wani babba da kake ka sani a cikin sabe wanda ake jero shi sai da zo yayi wannan abu, yayi wannan bayan. Saboda haka bayan an gama wannan, an ya zo a ruwaya cewa an ga irin yadda fuskar manzon Allah take sheƙi, take walwali da farin ciki da murna akan yadda Allah subhanahu wataala ya tabbatar da wannan al'amari a gaban gidansa. Ya zama kowa da kowa ya amsa ya yi bai'a akan cewa Imam Ali alaihi salam shine jagora a bayan ba manzon Allah. To nan sai Allah subhanahu ta'ala ya saukar da wannan ayar wadda yake cewa al-yawm akmaltu lakum dinakum Wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. To a yau na cika muku addini na, kuma na cika muku ni'ima, sannan kuma na yadda addinin musulunci zama shine addini a gare ku. Shi sa ma wannan ranar ake kiranta yaumu wato ikmalid din wa itmamun ni'ima, wato ranar kammalar addini da kuma kammalar ni'imar Allah subhanahu wata'ala. Saka babu shakka irin wannan rana rana ce da ta kamata ya zama dukkanin al'ummar musulmi masoya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi asu da sunnarsu, su taya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam farin ciki da murna irin wannan rana idan ta zo. Kuma babu shakka yan uwa, a daidai wannan lokacin, a wannan zamanin da muke rayuwa, wato wani revolution ne, ko kuma in ce wani sauyi ne yake nema ya faru ko ma ya faru. Abin da nake nufi a nan shine, wato yanzu yana nuna kenan cewa zamanin gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa za ga cewa hatta ta fuskacin masu kasidu, idan dai mutum yana so ya zama ya samu kamala a kasidarsa kuma ya samu karbuwa a gurin kowa da kowa, to ya haɗa kasidarsa da ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa ma za ga cewa waɗansu ma kawai ahal manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suke wa kasidu din kawai. To saka ya zaka yi da wannan abu? Saka hasken gidan manzon Allah ya riga ya haska. Kuma Bahaushe yana cewa in rana ta fito, tafin hannu baya kare ta. Saboda haka abin da ya fi cancanta ga kowa da kowa shine ya sallama, ya kuma san cewa lallai babu shakka addinin musulunci addinin Allah ne. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine wanda aka aiko da wannan addinin na musulunci, kuma shine ya fi cancanta, ya fi dacewa ya koya wa al'ummar annabi yadda za su yi wannan addini din. Kuma babu shakka manzan Allah ya fita, manzan Allah ya kammala, ya cika, ya kuma gama komai da komai da Allah subhanahu ta'ala ya umarce shi. Saboda haka muna fata Allah subhanahu ta'ala ya saka waɗanda suka shirya wannan munasaba da alkhairi, ya kuma raya mu, ya nuna mana wa'ansu lokutan masu zuwa waɗanda za mu ci gaba da wato ji daga malamai akan abin da shafi munasabobi irin waɗannan, domin yayewa al'umman manzan Allah wadda babu shakka cike zukatansu yake da soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Illa iyaka waɗansu makiya manzan Allah sun cika kwakwale da kuma zukatan al'ummar musulmi, al'ummar manzan Allah, da waɗansu abubuwa na yayi mayayi ne wanda suke a hakikanin su Isra'iliya ce ma, tatsuniyoyi ne ma kawai. Saka Allah subhanahu ta'ala ya saka da alkhairi. Kuma kamar yadda aka ce in yi godiya, muna gode wa duk waɗanda suka samu halarta wannan muhalli. Allah ya saka musu alkhairi. Ala ra'asul am shine dan uwa Malam Abubakar Alƙadiri, wanda duk lokacin da muka mika masa goron gayyata akan abin da ya shafi raya munasaba wacce ta shafi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, baya yin kasa a gwiwa, sai ya kasance an yi musharaka da shi, inda dama ma ya dan ce wani abu a cikin abin da ake magana kai. Saka muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ko muna fata Allah ta'ala ya yi gaggawar wato tseratar da dan uwa, wato jagoran Ashabul Kahfi, shine Amirul Wa'izin, wato Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara, cikin lafiya da aminci da yardar Allah. Allah subhanahu ta'ala ya kara masa lafiya da kariya. Maulanmu wanda shine dalilin mu na fahimtar wannan tafarki, Maulanmu Said Ibrahim Zakzaki, Allah ta'ala ya kara masa lafiya da kariya don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ba mu sabati da tabbata a cikin wannan tafarki na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Don nake cewa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa tayyibin tahirin.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Lallai ba abin da za mu ce da su malam sai Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. To abu na ƙarshe shine rufe taro da addu'a, wanda za a rufe taro da addu'a ne. Malam Zakari Yawu dan yana nan, to bismillah. Shugaban matasa.
Salati annabi 10 sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta qul huwallahu kafa uku. Wanda suka zo daga kusa daga nesa, Ubangiji Allah ya kai kowa gida lafiya. Allah ka ba mu sabati, Allah ka ba mu juriya.
Waɗanda suka shirya wannan abu, Ubangiji Allah ya tabbatar da su, Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙara buɗi, Ubangiji Allah ya maimaita.